Muna kan babbar gadar Kawo da ke cikin babban birnin Kaduna. Gadar da gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauki gabaran faɗaɗa ta don sauƙa masu ababen hawa. Aikin gadar zai lanƙume kimanin naira biliyan 7 da naira miliyan 500. Hakan ne ya sanya tashar Time Base TV ta tattaki har zuwa garin Kaduna don jin ra'ayoyin mutane akan aikin.
Sunana Abubakar Alhassan.
To, ga maganan gwamnatin jihar Kaduna tana so ta rushe wannan gada ta Kawo, wadda ita ce babban mashiga da mafita daga garin Kaduna. Me ra'ayinka?
Eh to, gaskiya babban ra'ayina a nan shine rushe wannan gada, in dai shine al'umma za su ji daɗi, a tabbatar da cewa life aiki yayi kyau, yana da kyau a iya rushe ta. Idan kuma rushe tan za a samu wani matsala, yana da kyau a batta kamar yadda take a baya. Ni abin da zan iya cewa kenan a kai.
Kana gani idan an gina sabuwa za ta taimaka wajen rage cunkoso?
Eh to, wasu suna faɗin cewa an yi analysis, an duba wannan gada cewa akwai lokacin da za ta iya faɗowa, wanda wasu al'umma ma za su iya rasa rayukansu da sauransu. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ake so a rushe wannan gada. To, in dai ana tunanin hakan zai iya kasancewa, yana da kyau a rushe ta.
Hakika, don saboda muna shiga garuruwa da yawa, muna ganin gadoji wanda zai baka sha'awa, wuri ya haska ko ta ina ana hudodi, kamar irin namu wannan tsayin shi ma da zaman yadda yake, gaskiya ya kamata a rushe shi a sake wani.
Kana ganin wannan shine buƙatar al'umma wannan wajen, ba su da wata buƙatar ta wuce wannan?
Eh, ita ma abu ne mai muhimmanci kuma mai amfani ga mu talakawa, don saboda zai kasancewa mota wani lokaci go slow in ta fara, da wuya ka ga mota ta zo kana time da kake tafiya gida, zai zo kai ka wani dogon lokaci saboda go slow da ke kan hanya. Amma yanzu aka bunƙasa, in za a bunƙasa ta ne, wuri zai yi kyau kuma wuri zai haska. Duk wanda ya shigo Kaduna ya san cewa yes, ya zo wuri, amma ba kaman wannan gadon ba, don gaskiya wannan gadon sai a hankali.
Guri wannan aiki muna matuƙar farin ciki da wannan aiki, saboda duk wani abu da aka ce gwamnati za ta yi, in dai mutum mai hankali ne zai yi fatan alkhairi a kansa kuma yi tunanin ci gaba. Saboda ta dama gwamnati ala kulli halin dan al'umma aka yi ta. Wannan shine shaidar gwamnati, an yi ta don mutane, saboda a yi abin da mutane za su amfana da shi a kai.
Ba ka gani an kashe kuɗi maƙudai kuma za a ƙara zuwa a rushe kuma zuba wasu kuɗin, ba gani ɓata kuɗi ne?
Alhamdulillah, ai dama sai an ɓata ake gyarawa. A ka'idar gyara kuma dole idan ganin an ɓata kuɗi zai sa a ƙi yin gyara, to ba za a ci gaba ba. Idan an ɓata kuɗi an ga an kuma ɓata wasu, za a yi gyaran da mutane za su amfana. In an yi hakan ai ba laifi ba ne.
Wannan magana ce ta wanda bai san me ake nufi da wurin ba. Wannan wani aiki ne wanda zai amfani al'ummar Najeriya gabaki ɗaya, ba al'ummar jihar Kaduna ba. Mutanen da suke kudancin Najeriya, gabashin Najeriya da dukkan su waɗanda suke zirga-zirgar kasuwanci tsakanin arewacin ƙasar nan da kudancin ƙasar nan gabaki ɗaya ba su da wata ƙofar fita da shiga da ta wuce wannan wurin. Duk wanda zai nufi arewacin Kaduna daga kudu ko daga gabas, wannan hanya, wannan wuri shine hanyar shi ta shiga ko hanyar ta fita. Saboda haka abin da ake zai amfana al'ummar ƙasa gabaki ɗaya. To ai ko wani ma ya ce wai ɓanna kuɗi ce ko kuma menene wannan, to akwai nau'i na jahilci, bai ya jahilci aikin da ake gabaki ɗayan shi. Kuma muna ma wannan gwamnati fatan alheri bisa ga wannan aiki. Muna fatan Allah ya sa mu ƙara ganin wasu ayyukan ci gaba da suka ɗara wannan a cikin jihar Kaduna.
Wannan gada an yi ta tun shekarun baya cikin gwamnatin Ahmed Muhammad Makarfi. An yi ta ne kuma mai maɗaukin hanyoyi guda biyu kawai. Shekarun da aka yi har ga zuwa yanzu ana ta samun ƙalubale wajen hawan kan gadan saboda cunkoso da ake samu na motoci da suka ƙaru daga wancan lokacin har zuwa yanzu, kuma ƙaruwa ma ake har yanzu. Ƙalubalen da aka samu a ciki ya sa gwamnati ta tunani a faɗaɗa ta, kuma da kuma tunanin cewa gashi za a yi ana federal government da ta ba da kwangila ma Julius Berger, ana faɗaɗa hanyoyin da ya tashi daga Kaduna zuwa Zaria har zuwa Kano. Daga nan ma in kun lura, daga nan Kaduna ma har zuwa Abuja ana ta faɗaɗa hanyoyi. To idan aka bar wannan gada a yanda yake, tabbas za a samu matsala. Akwai babban ƙalubale da a samu wajen samun motoci su hau su wuce ba cunkoso, ba matsala. Jihar aka gama duk wani shirye-shirye da ƙa'idoji da ake bi na ba da kwangila. Ita Mothercat ita ne ta nasara a wannan tafiya da aka yi. An kuma ba ta kwangilan adadin kuɗi biliyan 7 da 580 da miliyan 582 da 800 da 95.
Daga nan babban sakataren ya bayyana cewa aikin gadar za a kwashe watanni 24 ana gudanar da shi. Abba Hamis Sani, Time Base TV.